Alhaji Ibrahim, barkanmu da sake kasancewa.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da saduwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kwanaki mun tattauna har mun samu mutane na ta tofa albarkacin bakin su dangane da tattauna da muka yi da kai akan maganar Peter Obi.
Na'am.
Bayan mun tattauna daga ba sai gashi ya tabbata ya shiga cikin jam'iyyar ADC tsundum. So sai mutane na ganin kuma yanzu ga irin abubuwan da ya dabaibaye jam'iyyar, sai ana la'akari da irin kuma maganganun da kai a baya na nuna wasu masu yawan shekaru ya kamata su kauce su ba irin su Peter Obi dama. Me za ka ce idan muka waiwayi magana da muka yi a baya da kuma irin rikita-rikitan da ke cikin jam'iyyar yanzu?
To, assalamu alaikum masu saurare. Ka san a Rayanu ko da yaushe muna ƙoƙarin labarin ya zama ba an makala shi akan su 'yan takarar ba. Muna ƙoƙarin labarin mu ya rinka tasowa daga su talakawa da suke neman canji. Su ba su da wani option. Talaka bai ɗauke jikin shi ba ya ce yau shi ɗan takarar shugaban ƙasa ne ko shi ɗan takarar gwamna ne. Dole abin da yake buƙata ya duba ne a cikin tsari, ya kalla cikin waɗannan da aka bani guda biyu ko guda uku ko guda huɗu ko party guda 20, wane ne zai bani alternative, shine canji na kan abin da nake ji, ko da abin ya min daɗi ko wannan abin bai min daɗi ba, ko ina son ci gaba ko ba na son ci gaba. Tunda mun dauna mun shirya mun yarda cewa demokuraɗiyya za mu yi, ita kuma demokuraɗiyyar nan 'yanci ce. To 'yancin nan da za a baka shine sai an dan baka abin da ya kamata ka zaɓa. Abin da ke faruwa kwanakin nan, mutane suke har suke jin tsoro, suna ganin kamar a ita APC tana son ta riƙa ma Tinubu abin da yake yi a Lagos, ya zamana shine dan takara tilo, a sauran duka suna gefe ne za su yi endorsing din shi, wanda mun gani yanzu a PDP inda Wike ya ƙwace partin daga hannun 'yan siyasa waɗanda suna ganin platform ne da za su yi ɗora ɗan takara su takara, har ma cikin rigima da rashin mutunci da ya musu kuma ya convention ya ce musu lallai in dai za ku zauna da mu to za mu yadda ku yi takarkari wasu wurare, amma na shugaban kasa tun da ni ina na shiga ina mai aiki, dole kuma za a yi wannan takara babu dan takara na shugaban kasa a wannan. To wannan shine mu a opposition muke kallo cewa ba a yi ma al'umma adalci ba na ba su zaɓi na abin da ya kamata su ɗauka. To wannan zaɓin shine talaka yake buƙata, kuma wannan zaɓin wani lokaci yakan yiwu ba sai ka yi shi saboda ƙabilanci ko addinanci ba. Abin da kake bata lokacin nan, kana da wani abu da ake gasa maka a hannu wanda yanzu ya ma zafi, kana son ka yarda da shi. Wannan kuma sai masu tunani, masu hazaƙa, saboda shi gaskiya malam Bahaushe misali, idan ka ce mishi Allah to ka gama da shi. Ko da titi ne dan shi zai tsallaka wani ya buge shi da ganganci, da ka ce mishi Allah ne ya kaddara, to sai ga ya haƙura kan wannan abu saboda biyayya da kuma so na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga ciki. Amma a doka ta ƙasa da kuma Saudi Arabia misali yanzu da nan ne ma addini yake cibiyar addini gaba ɗaya, in ka kashe mutane ko da kai ka yafe, gwamnati ba za ta yafe maka ba saboda ka yi ganganci. Ita gwamnati tana da wani abu da za ta bi haƙƙi, saboda a wannan idan aka hukunta shi, wancan ma zai yi ba daidai ba, shi ma zai gyara. To Saudi Arabia yau idan motanka ta samu accident, ko da ka buge akuya ne ko ka buge mutum ne ko ga mutum, su masu gyaran mota ba sa gyaran mota sai gwamnati ta ba da izinin cewa wannan mota ba mutum ta buge ba, babu diya a kanta, a gyara. Sannan mai gyaran mota zai karɓi mota kai gyara. Amma in babu dalili haka nan kawai ba za ka iya shigowa shagon mutum ba, ba a san ɓannar da kai ba, a ce za ka gyara. Daina wa wani ne ka buge kuma baka biya diya ba. To diya kuma suna ba da ita ba sai an mutu ba. Ana ba da diya ta kariya, ana ba da diya ta zuban jini ma, idan jini ne kawai na mutum ya zube, ko idon mutum ka halahanta idon shi, ko karya mishi hannu ko wani abu, iya adadin ɓannar da kai mishi, iya adadin da za a gwangwara maka na wannan diyar ka biya. To a irin wannan ka'ida sai muka ga cewa lalle mu ya kamata irin wannan program da kuke Rayanu ya zama an ci gaba da wayar mutane da hankalinsu cewa lalle bai kamata ku rinka karɓar wannan siyasar a hannun kowa ba, ku riƙa karɓanta a hannun mutane waɗanda za su yi muku adalci. Shi a shugabanci abin da ya fi kowane amfani a ciki shine adalci. Ko da mutumin ne yana zuwa masallaci yana hamsa salawatu kullum, za a gashi masallaci, kuma yana da zai zauna ya tafsiri, kuma zai zauna ya wa'azi, idan bai yi adalci ba to wannan zaman lafiyan da kuke buƙata da jin daɗin da kuke buƙata ba za ku same shi ba. Saboda shi yasa, saboda Allah ya nuna mana wannan abin a aikace, a dabarance, da ya tashi a mu musulmai sai ce mana za ku yi auren mata biyu ko uku uku ko huɗu huɗu, amma idan ba za ku yi adalci ba, ya ce ku yi guda ɗaya. Kaga bai ce idan ba za ka iya sallah ba.
Ko ya ce ba za ka yi imani ba ko ba ka daga a cewa in dai wa'annan abin da bibiyun dan ko biyun ka yi, in dai babu adalci. To haka kuma idan ƙasa ta zama an haɗa mutane kabila ba ɗaya ba, kuma kabila ba biyu ba, kabila ko to babban abin da Allah ke gaya mana a wancan shine wannan abin da ke riƙe family guda ɗaya, adalci. To shine kuma in ka tara mutane ma komai yawan su, ko biliyan biliyan ne, sai ka musu adalci.
Kowane irin addini suke.
duk wanda Kowane addini suke, daga sun ji babu adalcin nan, to yadda ka san matar ka cewa ma addinin ku ɗaya, ta ji ba a mata adalci ba a cikin ta maka tutsu.
Eh, ƙwarai.
To haka shi ma wanda yake ciki bai mashi adalci ba zai maka tutsu. A haka ne za a haifar da su Turji, a haifar da su IPOB, a haifar da su Boko Haram da sauransu, saboda wasu na ganin cewa ba a yi musu daidai a cikin wannan tafiyar ba. To in ka duba irin garuruwa irin su Dubai da sauransu, sai ga sun rungumi kowa, sun yi aiki da kowa, kuma sun biya buƙatar kowa. Don haka nan idan an tashi ana yin titi ko ana wurin zama, babu inda zaka ji an rubuta maka a cikin ƙasar Dubai cewa "Muslim only".
To ba su haka.
A ba haka nan, saboda kowa ya zo ya runguma. To shi sa ka ƙasa ta tashi. Haka China, ba za ka ga an sa wani wuri an rubuta "Chinese only", saboda suna buƙatar kowa ya shigo ya zo ciki ya yi business ɗin shi. So amma sai su yi doka da oda tasu wadda ta yi daidai, wadda za ta tsara kowa. Kai da ka shigo bako ta tsare ka, kai da kake dan gida ta tsare ka. Ba magana wannan dan gida ne, wannan bako ba ne. To haka ne nake tunanin idan talaka ya fahimci siyasa a irin haka, to sai kallin waɗanda suka ce za su yi mana shugabanci, wani irin shugabanci suka kawo, sannan a jiya a ina suke, yanzu a ina suke. Saboda gaskiya ta Allah, yanzu duk yadda kake nan ka iya setting kamara Rayanu, ka yi interview, kai komai, akwai ran da nan za a ce maka zo mu je interview, aka ce ba za ka iya zuwa.
Lokaci ne.
Tsufa ya zo, jiki ya yi nauyi, dole kuma ku ba da hanya wasu kuma wasu yana su. Kuma lokacin wa'anda kuka da kuka taso, kai lokacin da aka haife ka suke irin wa'annan program ɗin, ai ba haka suke samun dama ba. Ba su da irin wannan kamara da za a samu wannan dama a zo a zauna a gidan ma wani a zo a ce za a yi program. Lokacin dole ka te studio, a studio din ma wata katuwar kyamara ce kila ta kusa girman mota.
Eh, mutum biyu ba su iya
Mutum biyu ma ba su iya ɗaukar ta. A haka ake lokacin nan. Kila ma kila in kai kyamara ma ne sai ka zama jabgagge.
Kwarai, ba kowa ba ne.
Ba kowa ba ne.
Gaskiya ne.
To amma haka lokaci idan ya zo kuma ya kamata kuma musulmai da mutane da kuma wanda ma ba musulmai, ka san lokacin da kake iyawa, ka san lokacin ba za ka iya ba. Yanzu complexity na Najeriya, irin dabur dabur da tashi hankali da yake ciki, ana buƙatar shugaba ne wanda ba zai tsaya cikin villa ya zauna yana ba da shugabanci ba. Shi yasa shekaru suke da amfani. Ana buƙatar wanda za a yi kizar kizar ɗin shi, wanda zai tafi daga A zuwa B zuwa C zuwa D, wanda kuma ya fahimci cewa don ya zo ya taimaki mutanen garin shi ko mutanen Lagos bai sa ka samu soyuwa a sauran sassukan Najeriya. Dole in ka zo, abin da kawa Lagos sai kama Kano, kama Sokoto, iya adalcin da ya kamata. To wannan adalcin shi ke sanya soyayya a cikin ka.
Wanda zai ce wani ne shugaba ne da ba zai zauna cikin villa shugabanci mai
Eh, to abin da ake nufi da haka nan, ina ba da misali kamar ni wanda na sani yanzu, kuma wanda na ɗan aiki da shi nan shekara 4 zuwa 5 yanzu, shine Mr. Peter Obi, wanda na ga ya yi shugabanci a Anambra kuma bai zauna ba. A Anambra suna da communities guda 118. Yadda na gaya maka wancan, babu community guda ɗaya wanda bai tafi ba.
Bai je wuri ya
bai je bai zarce su ba. Sannan babu local government ɗin da bai je ya kwana ba. Kuma babu secondary school guda 510 yake da su, kowace makaranta sai ya zarce ta kanshi. To kaga wanda ya karɓi shugabanci cewa ba abin zama ba ne, aiki ne da za ka yi shi a ƙasa. Dole ne ka tashi ka zama kana aikin a ƙasa.
Za a ce yanzu akwai matsalar tsaro
Ai matsalar tsaro adalci ke kau da ita. Shi justice da peace kaman 'ya'ya ne an ka haife su da zuciyarsu guda ɗaya, wanda amma zuciya ɗaya, wanda in ka ce za ka raya ɗaya, ɗaya zai mutu.
'ya'ya biyu amma
To dole su rayu a lokaci ɗaya. Don haka peace duk randa justice shine kamar yadda na ba da labari, adalci, kamar yadda ga maka a gidanka, ko yau adalci ya kwashi kayan shari'a daga gidanka ya fita, sallama ya fita, to na tabbata maka zaman lafiyan cikin gidanka shi ma ya bi shi. Kafa su kafa ta ka bisa da ran da kuma adalci ya shigo cikin gidanka, to kai kuma zaman lafiya har da munshari, saboda shi malamin lafiya zai ɗauko kayan shi shigo gidanka ya samu wuri ya zauna. To shi magana da kake yanzu ta wannan abun, ana magana ne wani shugaba ne zai zo. Na farko tikitin ma nashi na yin takarar ya fara nuna alamu ana son a ɗinke wuri ɗaya, ana son zaman lafiya, ana son a sasanta.
Yanzu ko ni nake kullum ina rigima da kai, kana faɗa da ni, ina faɗa da kai, kullum baka ji na ina ce maka kai mun kaza, ni ma kana cewa kai mun kaza, ai 1960 an yi kaza, 19 kaza ya kaza. Sai na ce maka zo mu zauna mu yi sulhu, wannan abun kakanninmu ya riga ya wuce. Yanzu tsakanina da ni da kai ne da makwabtanmu da suke tashi suna zuwa ƙasashen waje, suna zuwa moon, ana zuwa quantum physics, ana abubuwa, ana ci gaba. Yanzu nan wurin muke. Yanzu kamar nan ba mu muka yi ta ba, speaker nan ba nawa ba ne, wannan ba mu ciki. To sai in ce Rayanu, yanzu me yasa za mu yi ta wahala? Ya kamata mu ma mu zo mu shigo cikin waɗannan mutane, ya zama makarantun mu ana innovation, bancin mu tsaya muna duba wannan ba musulmi ba ne, wannan musulmi, wannan Ibo ne, wannan a'a. Me yasa yanzu ba za mu haɗu ba na wurin ci gaba, kuma a hali kuma kowa ya riƙe kabilar shi, kuma kowa ya riƙe addinin shi? So a wannan tunani ne muke tunanin a kawo tikitin. Yanzu an ce lokaci ne na 'yan kudu, bancin Buhari ya garzaya shekara 8, ya yi daidai bai maka daidai ba, wannan kuma kowa mai saurare shi zai maje kan shi daidai, kowa na ji a jikin ai shi daɗin mulki.
8.
A masa nake son mulki, shi jin shi ake.
Jin shi ake.
Eh, jin shi ake, da kasan kana jin zafi, haka ake jin shi a jiki. Babu wani dabara da wani zai zo, wani SA mai guntun wando ko mai SA mai dogon wando, duk bayanin da SA zai maka, kai fa cikin kana nan na gaya maka, in ka ji jin ya kurururu, to yace abu ne shi ma kanshi SA da ke magana ka jikin shi ya kuka. To kaga aji ake. Kuma matar shi nan na ce duka duk wani ko kuɗin makaranta ba biya ba, yana ce mana gwamnati lahiya lau, wanda kuɗin makarantar bai kamata a biya shi ba, saboda primary school da secondary school ba sa cikin wa'adin abin da aka ce dan Najeriya zai biya. An ce kyauta za a bashi, amma saboda zalunci ana iya ba da wannan abin kyauta, ana iya ba da, saboda in ka ji abin aka ce wane ya sata, aka ce wane ya sata, aka ce wane ya sata, in ka haɗo wannan abin sai ga ana iya ba da wannan karatun kyauta, ana iya ba da wannan asibitin kyauta, ana iya ba da duk wani abu da kake tunani, ana iya gyara wuta, ana gyara komai. Saboda me? Saboda inda ba a sace ba, ka ji an sace ba, a ce to mutum guda ɗaya ya sace, ya buga estate da gida 720 da wani abu, gida 700. To ka ɗauki kowane gida ɗaya, an ce ana sai da wannan gidan in an gama shi, ko kuma yanzu da yake haka a kakas ɗin shi za a sai da shi, za a sai shi da sai miliyan 200. To ka ɗauki miliyan 200 nan ka buga ta so 720, banda cuwacuwan sayan hilin da aka zo aka yi. Sannan estate ɗin mutum guda abu ɗaya kenan da aka kama, banda wasu abubuwa da aka kama. Ko ka kalli mutum a ce maka wannan shine shugaban kaza, a cikin abu abin da ake EFCC take wawara, take nema hannun shi, gida 57. Cikin gidajen nan nashi akwai estate, akwai makaranta, akwai jami'a, akwai gidan rediyo, akwai kaza, akwai gidan da ya kai naira biliyan 1, akwai gidan da ya kai naira biliyan 3. To kina wayannan abubuwan da aka lissafa za a yi matalaka. Shi yasa nace maka idan ka kauce kanka kan masu wanda ake tunani za a yi mulki, ka dawo kan talaka. To shi wancan da yake buƙatar yanzu ya zo ya zama shugaban ƙasa gobe, to shi ma in ya zo zai gyara ne akan wannan, ko kuma lifestyle ɗin shi yana da tsada, ba zai iya ba. Misali kai ne yanzu, sai na ce maka ya kamata lalle lalle wannan al'umma da muke da ita ya kamata mu zo mu gyara mata. Sai na ce Rayanu, ka zo za mu ci abinci an jima. Sai ka zo gida na ka isko 'yan Chinese. Su ne masu yi mun dafa min abinci, aka kawo wani course 1, aka kawo wani course 2, aka kawo wani, aka zo aka lulluɓo wani abinci, aka zo aka bar shi. Ni da kai gaba ɗaya ba mu ci rabin kazar ba, amma akwai kaza wurin guda bakwai. Kuma ni da kai hirar da muka zo za mu yi, muna hira ce ne da za a taimaka ma mutanen can da suke wancan unguwar da ba samu cin abinci ba.
Amma mu ga kaji bakwai mun kasa ci.
Rabi biyu ma muka samu muka ci. Yanzu kaga mun fara mun kamo, amma sai nace maka zo mu yi wannan program, amma sai aka ga mu a wancan unguwar kajin bakwai mun kai su wurin, a wurin ne muke son a tattauna a ji wannan labarin, da gaske muke ko ba da gaske muke ba. Ita shugabanci abin da ake so shine ka nuna a zahirinka cewa da gaske kake. Yanzu misali Peter Obi da ya zama gwamna, ya isko an ba Coscharis kuɗi na sayan mota na gwamna, ana kiranta Range Rover. Kowace naira miliyan 75 guda biyu za a sai ma gwamna. An biya, an ba Coscharis. Da ya shigo yana gwamna, aka ce mishi ga takarda magana karbuwa, sai ya ce to ai Coscharis abokina ne, ni ba zan hau mota guda biyu na miliyan 150, judges na ba su da mota, kwamishinoni na ba su da mota, perm sec bai da mota, wani bai da mota. Sai ya je same shi, ce to ni malam ka dawo min da kuɗi na, ni dai na gwamna yanzu, wancan gwamna ya siya mota zai hau, ni dai wannan gwamnatin motocin ba zan hau su ba, amma dawo min da kuɗi na. Aka dawo mishi da kuɗin na naira miliyan 150. Ya garzaya ya je PAN, wagga PAN ta Kaduna. Ya ce PAN ina buƙatar in sayi motoci, amma a mun sauƙi, ku ne kamfani da ke assembling mota Najeriya, ban je BMW ko wani wuri ba, ku wurin ku na zo.
To kaga tunani na ɗan Najeriya a wurin shi, tunani na ba kan shi ba. Wallahi mutumin nan haka, kuma fan na nan yanzu bata koge ba. In na yi ƙarya ka je fan ka tambaya. Haka ya sayi motoci, ya hada aka saya mai motoci a wannan fan ɗin, Peugeot 406. A gwamna first tenure ɗin shi 406 yake hawa. So kana hada shi da wanda ya zama shugaban ƙasa, ya je ya farko ma sayan jirgi, jirgi ya fara saya. Bayan ya sayi jirgi, ya kuma sai makan shi abinda Bature yake ce ma yacht, shine jirgin ruwan jin daɗi. Bayan jirgin ruwan jin daɗi, ya canza ma kanshi wasu dubban motoci ana kiransu Escalade. Wannan motar ita guda ɗaya naira biliyan 1 da miliyan 500 take.
Miliyan 1000 da miliyan 500?
Yes.
Guda ɗaya?
Eh, shi kuma wannan da nake baka labari 150 ce, amma ya kasa ganin bai iya hawanta. To shi sa muke cewa in Najeriya, idan kuka ce za ku kawo shugaba, ku riƙa tunanin wane ne za ku kawo wanda idan ya zo zai rage cost of government, saboda wannan kuɗin sai an rage su daga kashe ma shugaban ƙasa, sannan a samu ratarsu na inda za a yi ma al'umma aiki. To amma ya zama mutum shugaban ƙasa ne, amma yana tunanin shi abin da ya je ji daɗin da zai samu, abin da zai ci a ciki, yadda za a kai shi asibiti, yadda zai zo na ci kaza da safe. In ya zama shi a tunanin shi, to kaga an kuma an hita mai an hita batun talaka. Shi yasa da muka fara maganar mu nace ita siyasa idan kana son ta yi ma daɗi, in kana bayani kuma kana son ka tattauna ta, to ka tattauna cewa dukkan wa'annan mutanen da su wanda za su yi budget da wanda za a yi budget kansu da komai, duk abin da aka hada aka ce za a yi gwamnati, ana son a yi menene? A sauwaƙa ma talaka. Dukkan mu nan ma'aikaci, duk wanda ka gan shi ana bashi albashi a local government ne ko a state ne ko a ina, abin da sa ake bashi albashi, ana bashi albashi ne domin me? Domin rayuwar talaka ta yi sauƙi.
Ya ba dan kansa shi kadai.
Ba da kanshi ba, magana kan shi ko wani abu, dan rayuwar talaka ta yi sauƙi. Duk wani abu da za a yi, talaka ake ƙoƙarin a taimaka ma. To a cikin shi ne ake samar da masu kuɗi, saboda sun samar da service matalaka, su kuma sai su samu ribar su na abin da aka ba su yi. Shine an sa shi ya titi, an sa shi kaza, an sa shi kaza, sai ya samu ribar daga cikin nan, sai ya zama mai dattijo kuma mai arziki a ciki. Amma shi ma lokacin da aka ba shi wannan aiki, zai yi shi yadda ya kamata. Saboda me? Saboda talaka ya samu daɗin wannan abu. An ce ka yi titi, ka yi shi cikin algusu wanda gobe daga an zo za a ga kuma ya lallace. To irin wa'annan shugabannin gaba ɗaya mu su muke zauna muna musu kallo daga nesa, mu gani shin wannan shugaban idan aka bashi, 'ya'yan shi nawa, matan shi nawa, shin rigimar gida ma ya za ta yi mishi, rigidan shekaru ya za ta yi mishi? Duk wannan abin da ya kamata a ce mun haska, shin wannan shekaru na tsufa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Mu da muke musulmai mun karanta, mun ga yadda Allah ma ya sarrafa ya yi bayani menene tsufa. Kuma muna da tsofai a gidanmu, kuma mun sayar da muke wahala da su, mun sayar da suke. To amma idan ka zaɓi mutum ya zama yana da rauni, wasu sun zo sun karɓe mulkin a hannun shi, kamar yadda muka ga lokacin Buhari. Muna ji muna gani, mun san waye Buhari, haka muka riƙa sai an kawo Buhari. Aka kawo Buhari, da ƙarshe muka ana ba mu labarin wasu wai cabal. Bancin Buhari ya rasu, yanzu muka riƙa jin wata dumbaran kuɗi wanda wasu suka harba suka kwasa. To kaga ba za mu ƙara komawa a cikin wannan layin ba. Abin da ke damun mu shine an karantar da mu kabilanci da addinanci, wanda Bature shine wanda ya ummul abaisan kawo wa'annan abubuwa, saboda kan mu zauna mu jirirta mu gyara ƙasar mu, saboda muna da ma'adanai masu yawa a ƙarƙashin ƙasa. Duk inda ka ji ana kakkashe mutane nan a Zamfara ko a Katsina ko a wani wuri, ma'adanai ne na ƙasa da dukiya wadda Allah ya zuba mana, wanda Bature yake kiran su rare earth minerals ne, wanda duniya da su ake amfani ake yin waya, da su ake amfani ake yin duk wasu manyan abubuwa da ake buƙata a yi. To wannan abin yana daga cikin abin da ya kamata mu yakuce wannan kabilanci da abin nan, mu watsar da shi gefe, mu kawo shugabanni wanda za su zo su yi ma al'umma aiki.
Alhaji Ibrahim, ya za ku yi da rikita-rikitan da ke dabaibai da jam'iyyar ADC na shugabanci?
Ai ita in kaga jam'iyya ta zo sumulun ta wuce, to ba gaskiya ake a wurin ba. Ai idan ka ga a rigima ta taso, to wani ya ji tsoron cewa wannan abin zai kai mutane ga gaci. To shine sai Ai daga haka ne za ta warware.
gishirin.
In ta warware sai ta fi hankali. Yanzu kaga wannan dambarwar da aka samu da, ai kaga ba wanda ya san cewa a mafitan dan APC ne. Sai yanzu wannan dambarwar ta kama, yaran nan suka je.
Na ce shugaban INEC.
Ai na yanzu yaran sun je sun hankaɗo, ai sun barkaɗo, sun tuno ma cewa har posting yake yi na APC.
To ba shugaban INEC ba.
To kaga bai zai zama kaga yanzu, kaga ya fi mana yanzu a san shi a zahirin shi, yadda ma ko da gwamnati ta ce ba za ta fitar da shi ba, mutane sun san cewa za mu yi irin na Buhari, a raka a tsare, a jefa kuma a raka.
A raka kuma a tsare.
Yawwa, kuma a tsare. To yanzu kaga ita za a yi da irin waccan da kaga Mahmud shi sai kumfur ya nuna ba haka abin yake ba, lahiya ya ba mutane comfort, sai da aka zo ranar election sai ya zare mana Ya zare mana kafa.
Ya nuna.
To kaga nashi daban. To kaga Allah sai fita mana da wannan. To yanzu inda ba a samu wani dabarwa an kori David Mark ɗin ba, an kawo wannan Nafi'un, kila da mutane ba su yi concentrating kan shi wannan an mutum ma yake ba, duk da Supreme Council of Affairs tana cewa wannan bai cancanci ba saboda yana cikin wanda ya rubuta takarda ya ce ana genocide a Najeriya. To kaga suna mai suna tsalle can, sai kuma ga wannan abun ya faɗo. To ita a rayuwar mutane, duk lokacin da wani abu ya taso na rigima ko na tashin hankali irin wannan abu, Allah kan son ya fitar da wani abu wanda al'umma za ta gani ta gane cewa wane ya je. Yanzu misali, yanzu aka yi Muslim Muslim ticket, yanzu gashi kuma ta zo ta buɗe ga fili, kowa ya ga cewa ba Muslim Muslim ticket aka yi ba, wannan kawai yaudara ce, wanda yanzu malamai tafsirorin su na azumi da sauran su tabbatar ma al'umma cewa duka me yaudara ce, ba wani abu ba ne. Shi kan shi shugaban kasan ya ce ya yi haka ne for political convenience. Har wasu malamai suna ganin cewa duk wanda ya irin wannan ya ce ya yi wasa da Allah, ba ƙaramin takadari ba ne, saboda ai ma aka yi wasa da al'umma ko wani abu, wanda ya zo ya ce zan baku famfon fura, zan baku famfon nono da sauransu, kaga wannan an san wasa yake tsakanin shi da mutane. Amma wanda zai karɓo addini ya tara da addini domin wai yana son ya samu political convenience, saboda yana son ya cimma wani burin shi, wanda ya cimma burin nashi sai wurgar da wannan, to kaga wannan ba ƙaramin dan ta'adda ba ne, kuma dole ta'addanci ya watsu a cikin ƙasa.
Wasu na ganin har yanzu ai kamar structure ku bai tsayi ba, gashi kuma za a fara yaƙin neman.
Ai structure mutane ne, structure mutane da ke ji a jikinsu, wayannan da ke jin cewa lalle ya dan shi ya kamata ya zama ya je makaranta, bai samu zuwa makaranta ba. Wannan yaron, wannan mutumin da yake jin ya kamata ya ci abinci, yanzu har yanzu da nake maka magana bai san abin da zai samu, bai karya ba yanzu.
Yanzu.
Eh, banda wanda yanzu mai inda yake son ya tafi ya je ya duba ko ya je kai kayan shi, ba zai iya ba saboda mai yana 1400.
Wasu ma motocin.
Wasu motocin sun aje, eh, wasu ma wasu sun faka gida, yanzu ba a ma fita. Yanzu in ka je yau ba kamar Asabar ba, sai garin nan kamar ba kowa. Gobe Lahadi za ka ga matsit. In ka ga mutum ya hau mota shi, to ta zama mai dole sai ya je inda zai tafi. To shi za ka ga ɗauki mota shi ya tafi, saboda ya san duk lita guda ɗaya 1500. Dan ba ka ga mashina nan fica, yaro ya fito. Yanzu nan muna saurare, yanzu ka ji wani karan mota ko karan mashin?
A'a.
Sai can ba a rasa ba, ba kamar lokacin yanzu an jima daga burr mashin ya wuce burr. To yanzu kai burr da mashin ɗin nan ka ja 1500 ko 1400. 1400 kuma kasan za ta ci maka shinkafa da safe, ta ci maka shinkafa da rana, ka kusan ba za ka ƙone ta a banza ba ko kuma yawon banza. To wannan abubuwan da kake gani abubuwa ne na iftila'i wanda sun samu talaka yau, amma yana ƙoƙarin ya ce da a ce wannan abun an shige shi ne gaba ɗaya da masu arzikinmu da marasa arzikinmu da shugabannin da ƙananan mu, to da bai zama rigima ba. Saboda idan aka ce kowa ya shiga cikin waɗannan abubuwa, ba abin samun damuwa. To amma sai ya zama na su manyan masu kuɗin, masu arzikin ba sa jin komai. Dole muke ihun babu wuta, babu wuta. Shi wani mai masu kuɗi yanzu sun riga sun yi going abin da ake kira off grid. Shi ma shugaban ƙasa ya yi going off grid. Duk wani rigima da ake Ya kashe biliyan 27, biliyan 27 ya sa ma kanshi wuta ta sola.
Ma shugaban ƙasa?
Yanzu kuma kamar da kuke ku gama ko da ku yi surutu ko dai za ku yi ihun ko ku gama ihun ko ku yi surutun ko ku yi surutun ko mai za ku ce dai, shi dai yanzu off grid.
Maganar da suke ce za su gyara wutar lantarki ba zai yiwu ba kenan.
Haka kuma manyan manyan kwamishinoni da manyan manyan gidan gwamnoni da sauransu da hotel hotel da suke zama, duk su ma suna off grid. Na haka magana gyaran wuta, an gyara, an gyara, in ba gyara wa talaka dai shine zai sha wahala da zafin da ake.
Biliyoyin kuɗi Wajen tiriliyan nawa da gyaran wuta?
Suna ana faɗin wannan labarin ba gyaran wuta ne, ci aka yi bashin da ake bin wutan.
To idan a samu ingantacce.
Shi ne aka ce bashin da ake bi, shi ma an karɓo wani bashin ne a biya wani bashin. To an zo an karɓo bashin, an biya wannan bashin, kuma wutar babu ta. Ko shi harkar nan ta wuta kamar harka ta GSM, amma an ƙi barin ta zama irin harka kamar ta GSM. Ka ba mutane sabis, ka biya kuɗin sabis ɗinsu.
Kawai.
To baka da sabis. Yanzu an ce an yi band A, yanzu unguwar da suke band A ɗin a kasuwa akan bayan ɗin babu wuta.
Mene?
Eh, shi ka'ida ta wannan irin service ɗin, ka ba mutane abun. Yanzu misali waya MTN za ta baka data, sai ta baka data, ka biya data ka.
Kwarai kuwa.
In ba ta yi maka baka koma Airtel, in ba ta maka baka koma kaza.
Duka.
Ai su ma suna sanin, sun san abin da za su yi. Me yasa ba za a mai da wuta ita ma ta zama haka nan ba? A ba mutane abin da mutane suke buƙata a ba su. Yanzu in ka tai Qatar, saboda energy country ne kamar Najeriya, Qatar ba mai biyan wutan wuta, kowa wuta kyauta.
Kyauta.
Eh, saboda energy country ne. To mu ma energy inda muke da shi, mu ma energy country ne, saboda muna da dam dam Sun fi guda 200 wani ba arewacin Najeriya kaɗai. A dam inda ke Najeriya sun fi 300 da wani abu. Kowane dam yana iya generating at least ƙasa ga 1 megawatt na wuta.
Na wuta.
Wanda wa'annan mutane suke around za su yi noma, su yi gona, da kuma inda za a yi ta ana iya wannan. Banda turbine na iska wanda ake gashi ne yanzu, gashi iska na nan ko ba gashi nan kan iska na buga. Da haka nan ana iya sa wannan turbines ɗin da ake yi da a gansu Turai suna generating wuta, ana iya yin shi. Banda shi akwai solar wanda shi ma ana iya bada a wuta da shi. Banda shi akwai gas wanda yana jin muna ta flaring din shi, ba mu amfani da shi ma, ana neman ma saboda yana lalata weather, ana neman a kamo shi, shi ma nan ba mu yi komai da shi ba. Sannan ga wannan diesel ɗin, wai wannan shi wuta in za mu yi amfani da coal, shi na nan ga coal nan shimfiɗe a ƙasa, coal a ɗauka shi ma a yi shi ma duk gashi nan aje. To kaga kenan muna da enough source of energy da duka mu za a yi mana allocating energy. Yanzu za a ce na tashi da safe a ce duk ɗan Najeriya da energy ɗin shi one kaza kilowatt kaza na kowa. In na gara ma zan ce maka zan sai maka na wannan, ya zo ya ce zai sai na unguwan nan. Ya zama kowa na da allocated wuta tun da energy country ce. To amma aka aje yanzu labarin da aka yi maka na Mambila ina yanzu in ka je ba mai daji ne. Har yanzu ba ma maganan bara aiki ba. Wannan magana an fara magana nan tun 1980 something ko 1970 something, yau shekara 40 ba a yi abu ba. To shine ake cewa ineffective na gwamnati kenan. Ka zama gwamnati ba ta da tunanin al'umma na samun ma al'umma. Yanzu kamar titin Kaduna zuwa Abuja, yau shekara 10 ana yin titi. Ba kuma sabon titi ba, a yi gyara a mai da shi titi wanda ana iya ba da watanni kaza, wata 36 a ce an yi shi an gama, ko wata 12 an yi shi an gama. Amma yau ana maka shekara 10 ana aiki guda ɗaya. So irin wa'annan abubuwan su ne in talaka ya zauna sai ga aikin me ake mishi. Su wa'anda suke karɓa, wa'anda aka ba su yi aikin, su sai su suna girma, arziki na shigar su. Shi kuma wanda ake so a aiki, shi kuma ya ƙara lalacewa, na ƙara talauciya. Yanzu banda gidajen da kowa yanzu in ka ji irin hasara da mutane suka yi, banda 'yan gudun hijira su sun yi miliyoyin kaza a cikin ƙasar Najeriya, babu wani labari da ke fitowa mai jin daɗi. Banda shekaran jiya da aka ce an je an samu wani Bani Shek ko inda an ce an a Maiduguri an kashe sara hadda sojoji, an kashe su da sauransu. Wanda kuma satin wancan da muka yi magana an wasu lieutenant colonel da aka kashe su ma a Maiduguri, an lissaho su. In ka duba sojoji kaɗai yanzu yan kan lissafa za ga ana magana can kan mutum 200 soja wanda aka kashe. In ana magana manyan sojoji, banda yanzu kuma in ka ɗauko su kuma aka kawo maka maganar talaka, yanzu akwai talaka yanzu wayanda suke hannun bandit, Allah kaɗai san adadin su, wanda ana neman mai ake kiran shi bature da ke kuɗin fansa. To yanzu kaga duk irin wa'annan abubuwan su ne al'umma suke kallo su ce za son canjin wani gwamnati ko ba sa so. Sannan idan kana ta yin abu iri ɗaya, irin ka ɗauki mutane da tunaninsu iri ɗaya, shekarunsu iri ɗaya, gane wasu iri ɗaya, tsarin mulkin su iri ɗaya, kuma ka ce za ka replace wannan da wani, ba haka ake ba. Abin da ake sai ka ɗauko wani wanda kake ganin cewa tunanin shi ba irin tunanin su ba ne. Duka ni da kai da wanda ke saurare ya imani cewa tunanin ɗan Ibo ba irin tunanin mu ba ne. Kai wani lokaci akwai abin da za ka yi rayan sun kai da ka cika son kuɗi kamar Inyamuri.
Har gobe ana kwatance.
Ko ba mu kwatance haka nan tsakanin mu da mu masu kallo, gaskiya kenan. Saboda shi yana tunanin ina ne za a samu mafita, ina za a samu arziki. Mu kuma ya kamata muna cikin arewacin Najeriya inda arzikin yake, to ya kamata mu samu mutanen da arzikin suke nema, sai mu bi su a je neman arzikin. Tun da dai wannan wuraren Bature ne yake tsingala mana irin wannan tashin hankali. Yanzu ka duba Bauchi, lafiya lau Bauchi ana shiru, ba a ji labari ba, an daɗe an ta ba bare an daina faɗan nan. Kawai ana cewa an sauke sojoji guda 200 a wurin nan, gaba ɗaya garin ya rikici. Sai ga mutane a IDP, sai ga mutane an kore su daga garuruwansu, su garuruwan Almansur ɗin da sauransu, duk an koro mutane. Sai su mai mutane kamata mu fara tunanin cewa eh, Allah ne ya haɗa mu wuri ɗaya, da musulmanmu da kiristocinmu, da inyamuranmu da yarbawanmu da hausawanmu. Wanda ya fi daga cikinmu shine wanda ya fi tsoron Allah. Wanda ya fi daga cikinmu shine wanda ya yi adalci, wanda kuma yake da dabara, yake da wayo, kuma ya fahimta cewa akwai rayuwa gaba da wannan rayuwa da take muke da duniya, wanda ya kamata a zauna a al'umma aiki. To wannan shine sai ya zo ya ba da shugabanci. Mahiyawancin amma Hausawa mu suna cewa a'a, idan muka ɗauki Peter Obi nan, to in ya ce term biyu zai yi, Buhari term biyu ya yi, Tinubu gashi ne ya kama hanya term biyu yake son ya yi. In ka jawo PDP ma ce mana ta yi za ta yi shekara 60. In ka ce term a cikin shekara 60, kana magana wurin term Ba iyaka kila ko.
Haka.
Shekaran jiya shi ma ɗan APC ya ce APC shika ita 100 za ta yi. A hakan ma da muke cin kwakwa sha 100 za a yi haka da ne ka samu yanzu kana ce kana zo ne kana ɗan Najeriya, ka kalla aka ce maka wa rashin wutar nan da kake ciki yau shekara 100 za ka yi a cikin ta, me za ka ce? Za ka ce baka yadda ba.
Gaskiya ne.
To, abin da ake tunani idan an kawo ga wannan gaba, sai mu tunanin cewa idan mun aji kabilanci da addinanci, wane ne cikin su ya fi kazar kazar? Wane ne muke ganin cewa idan an mutu zai fasa tafiya Ingila? In an ce akwai mutuwa, mutane an je an yi babba mai, wane ne muke tendency din cewa bai zai wannan ba? Wane ne muke ganin cewa mai arziki ne, mai dukiya ne, amma bai sa wannan dukiyar da zaman shi gwamna ya sa yawa wani kuɗin mutane ba? Shi kaɗai ne tilo, Peter Obi, da yana gwamna zai taso daga Abuja zai zo Anambra, zai zo Abuja meeting, ya to shi kaɗai. Amma wasu gwamnoni sai an sha tarin jirgi, an ɗauko SA mai guntun wando da SK mai dogon hannu, duk su taro su biyo shi, da wanda ke da amfani a Abuja da wanda bai zai amfani da za a zo Abuja. In zai je ƙasar waje haka za a yi. Shugaban ƙasa ran da ya tafi ƙasar waje, bancin an kashe an bama nan sun tashi, sai gashi an nuno shi a ƙasar waje, har da ministan defense ya bi shi.
Ministan tsaron ma gaba.
Shi ma ya gan shi a Ingila. Bayan shi kuma mataimakin shugaban kasa, shi kuma Kashim Shettima, shi garin su ma aka yi wannan banna, shi kuma sai aka gan shi a Anambra, shi kuma ya je rantsar da sabon gwamna. To kaga parity sai ya zama ka riƙa kallon shugabanni, duk wayannan mutanen ka riƙa zuwa pejin su, ka riƙa zuwa wurin mutanen su, ka yi tabbatun abin da ake gaya maka na yarfe, a'a ya rusa masallaci, a'a baya son musulmai, a'a baya son gaza. Akwai wanda ya yi rashin son musulmai irin wannan gwamnatin ta Muslim Muslim ticket? A to ina tafi? Ga su dai iyaka azaba, azaba dai iya azaba. Babu inda musulmai suka sha azaba irin wannan abu. Ya kamata a ce inda ai Muslim Muslim su ya kamata su fi kowa jin sauƙi. Ka je Katsina, ka je Sokoto, ka je Birnin Kebbi, ka je Kwara, ka je Niger, ka je Bauchi, ka je Adamawa, ka je Borno, ina ne kuma ban sa ba? Duk ga garuruwa nan, ga Kaduna uwa uba.
Duka.
Ga Benue, ga Plateau, ga sunan dai mata kawowa. Yanzu in ka lallaba wa'annan garuruwan, yanzu ƙirga maka nake wa'annan garuruwan da ake cewa ana kashe mutane ne kullum, duk sai Allah, duk rana sai an yi kidnapping, kullum sai an kashe mutane. So kaga irin wannan ne in ka kalla sai ka ji tsoro na cewa ba magana ba ce wane ne zai zo ya hidda mu cikin wannan abu. Wanda shi kuma da mutane suke ce mishi ai term ɗaya ma ba zai yiwu mutum ya yi ba, ya ce ai abin da ya sa mutane ba sa aiki gwamnoni, shi Peter Obi ya ce saboda wannan term biyu da kuke yi. Da mutum term ɗaya yake yi, da in ya zo duk abin da ya kamata ya yi zai zauna ya muku. Amma saboda yana tsoron kada ya taka wasu, kada ya furta wani abu da wasu ba su ji, yanzu Ya kasa wuce.
Kasa wucewa.
Yanzu tun da aka fara gwamnatin nan, wata 6 daga shiga gwamnatin nan, aka fara "On your mandate we stand", aka fara sa fastoci a Lagos, aka fara sa fastoci, aka fara Renewed Hope. Shi kadai ne shugaban kasa tilo wanda bai bari aka jira ma lokacin kararrawar siyasa ta buga ba, aka fara siyasa shi, aka fara endorsing din shi. Sai ga mutane an ce manyan Northern kaza kaza forum sun haɗu a Kaduna, maki su yi magana kan wannan kisa kisa, suka ce wai ƙarshen meeting din sun yarda cewa Tinubu zai wuce second term. To second term din nake da amfani ko kuma fidda mutane cikin wannan halin da suke ciki? Haka shine matsalar da aka samu. In ya zauna ya yi aikin da ya kamata, ba ma sai ya gaya mutane da bakin mutane za su yadda. Amma sai shi Peter Obi yake cewa kun ga wannan abin shi zamu ya kuce mu aje shi. Sannan ya ce ni ina son in yi term ɗaya ba wai dan wani abu ba, saboda in yi abin da shugabannin Afirka ake ganin ba za mu iya yi ba. Saboda an ga shugabanni na yin shekara 40 akan kujera ana sit tight ɗin nan. Yace to menene yasa za ka yi sit tight in ka san abin da ka zo yi arziki, ka zo ka yada arziki tsakanin al'umma, me yasa sai ka tsaya?
Zai kwaikwayi Nelson Mandela kenan.
Haka da sunan mutumin ma da ya kira kenan. Ya ce in kai wannan abin to sai ka mutu kana jin daɗi, ka tafiyar ka kana jin daɗi. Kamar ya ce kullum yadda yayan shi yake gaya mishi, yayan shi ya ce sai mu daɗe ba mu haɗu shi yayana ba, shi ne babban yayan mu. Ya ce amma daga mun haɗu sai ce na gode maka da baka lalata mana suna ba. Kaga yayan shi ne, amma daɗin da yake ji ba wai mutum nawa ka ba arziki ba, ba mutum nawa ka ɗauka ba, ba mutum nawa ka je kai maka zama, shi duk bai dame shi ba shi yayan shi. Kamar kai ne yanzu a ce kaninka shine gwamnan Kaduna, in ka haɗu shi ba za ka ce da Allah ga abokanai na suna son a ba su hili, ga kwangilar wani kana sa wani abin da ka ce maka to na gode maka yadda kake gudanar da Kaduna, na ji daɗi, kuma baka ɓata mana sunan gidanmu ba, dan Allah ya zaka ji kai?
Akwai daɗi.
Akwai daɗi.
Haka.
To ya ce irin wannan kalaman da ake mishi ya fi jin daɗin su da ita mulkin ma da yake yi a kanta.
A ƙarshen
Saboda aikin mulkin aiki ne, Amma abin da ya fi jin daɗi shine ya ma mutane aiki, ya ga yana yawo a airport, yana yawo a supermarket, yana yawo ko ina ana jinjina mishi shi kadai, ana cewa ka yi ƙoƙari.
Masu cewa sun fara ɗebe tsammani daga jam'iyyar ku, me za ka ce musu a ƙarshe?
Ai kar su ɗebe tsammani, saboda yanzu da muke magana ni da kai Rayan, yanzu da muke magana wani na can yana haɗa kuɗin biyan dan uwan shi da aka kama naira miliyan 10. Wani ya sai da gidansu, yanzu ana ba su kuɗi za su je su karɓo fansa. Wani na nan yanzu an kashe dan uwan nasu, amma ana nan ana bibiyan su kuma su ba da kuɗin. Wasu ma sun ba da kuɗin kuma an kashe shi. Yanzu nake maka magana, yanzu wata mata na can ana mata fyaɗe da ƙarfe ga wannan ranar, a wannan cikin wannan ranar wani ɗan iska ya sha wiwi, ya sha kaza, kuma yana mata fyaɗe cikin mutane da aka kama. Yanzu ka tunanin su wannan matar ta kalla Allah ta ce mai bi mata haƙinta. Kai tunanin shi wannan da ya sai da gidan shi aka kashe mishi dan uwa ya ce Allah ya bi mishi haƙin shi. Ka tunanin waɗanda ƴaƴansu ba za su iya koma makaranta ba, jibi za ran Monday za a koma makaranta, bai san inda zai samu kuɗin za su koma, ya ce Allah ya bi masa haƙin shi. Yanzu waɗanda suke kawo maka ƴaƴansu daga Tudun Wada su kai su unguwar makaranta, yanzu saboda tsadan mai ba za su iya kai su masa, sun roƙi Allah ya biya masa haƙƙin su. Banda shago yanzu wanda kuɗin shi sun riga sun rarrake, business ɗin shi ya riga ya roƙi Allah ya biya shi. In ka janye 'yan siyasa, sai ga cewa su waɗannan mutanen sai Allah ya ƙi karɓar addu'an su saboda 'yan siyasa suna so wani abu. Allah baya haka nan. A haka Allah zai haɗo kan 'yan siyasar, a haka Allah zai ba 'yan siyasar dama dan a kori waɗannan. A in aka kori Tinubu yanzu da APC da kan gwamnati, kamar abin da aka gaya ma PDP ne. To korarsu ya zama saƙo ne zuwa ga su 'yan APC cewa ba ku isa ku zo ku yi kama karya kuma Allah ya bar ku ba.
Kun shirya kora?
Barka ji, za a kore su. Su kuma ADC su ma saƙo ne zuwa gare su, Rayanu. To kuma yadda Allah ya wace kali da wa'annan da suka ƙi kara mana, suka gyara mana, to kuma ko da mun zaɓe ku, duk da su Ibrahim yanzu mu da muke zo muna bayanin su, mun ji bayanin su, mun yadda, mun gamsu, mun zaɓi Peter Obi, ko mun yadda, mun gamsu, mun yadda, mun zaɓi ADC, to su ma za mu iya cire su, saboda ni na yi alƙawari na har ga Allah, yadda na zauna da kai haka, in na ga an zaɓo Peter Obi kuma an ci gaba da kashe mutane, haka za mu zo kuma mu sake campaign against it.
Ce ba haka ba.
Habbaci ba haka ba, sai randa su shugabanni suka gane cewa lalle lalle sai an matalakan nan aiki, sai an kasa an gyara wani shi. In za mu canza su ma America ai shekaran su 250, su ma canza sun kai ta yi, suka ta canza, suka canza, har a gane cewa dole in an karɓi tax sai an aiki da kuɗin da ana karɓar tax ana kashe, an gane sai an aiki da shi, an gane sai an ma mutane titi, an gane mutane har aka gina America. Haka Chinese yanzu duk abin da kake a zaman ma'aikacin gwamnati ko shugaban gwamnati ko elected shugaban abin a China, babban aikinka shine al'umma. Da ka saba abin da yake na al'umma zaka mutu, ko a harbe ka, ko a cire ma kai, ko a ma wani abu. Ko a ce ma bullet ɗin da za a harbe ka ma familin ka za su biya bullet ɗin, amma sai ka mutu, kuma zuri'a ku gaba ɗaya gidanku ba ku ƙara riƙe wani mulki akan wannan gwamnati. Da muna ma mutane haka, ba mutum zai mana sata gobe ka gan shi an mai gwamna, mutum zai sata gobe ka gan shi an ce kaza, kaga mutum tsululu babu ko wando a jikin shi, amma ga shi an mai gwamna. Duk wa'annan abubuwan mutane suna kallo. Ya kamata a ce muna da moral standard da moral value wanda za ka ga fastoci da imamai su suka zo kuma suna suka ce sai an wa'annan mutane, duk da sun san mutane, kuma an kira ku an tara ku a wuri an ce muku ga naira miliyan 10 ku raba. Kun san mutumin nan bai baku ba saboda son samu mulki ne, kuma in ya samu mulki zai je saci kuɗin mutane, kuma kun yadda. Haka laifi naku ne. To amma abin da muke kira ga al'umma kuma su fahimta kuma su gane shine cewa sai mu haɗa kanmu. Mu yanzu matasa a arewa muna wani abu ne kamar wani ƙaramin revolution ne. Mun gaji da wa'annan tsarin wa'annan mutanen na shugaban da ake ba mu wanda suke ko'o a kanmu. So idan mun bi wannan tafiya ta Peter Obi, mu ma muna revolting ne, muna nuna rashin jin daɗin mu na cewa lalle mu ma za mu iya ɗaukan ku mu yi wace kali da ku. Kuma in ya samu mulkin nan, mun samu abin da ake cewa break a bature, shine wani ɗan dama wanda mu ma mutanen kirki za a yi grooming ɗinsu a nan arewa, waɗanda su ma za su yi challenging ɗin status quo na lalacewa na wannan almajiran da 'yan sara suka nan da masu ƙwace waya. Mun samu ma mu an taimaka mana mun cire musu arewa. Mu ma mata matsala. Yanzu ka duba irin matsala ta rashin zaman aure, zawarawa sun yawa. Dukkan yanzu ga mutum kunu zai sha ya ji babu siga, ya kalli mace ya ce ya sake ta. To in ba dabbobi baka irin wannan abubuwa. Ya kamata a ce muna da wasu doka da tsarurruka waɗanda masallatan mu suka yi. Yanzu kowane masallacin juma'a ya kamata a ce wannan masallacin juma'a guardian and counseling area ne. Akwai professional wanda za a zo ka ce ga mace zo ta ba da bayanin matsalar da take da shi ciki, a ba ta shawarin yadda za ta yi yana kula da 'ya'yanta ko kula da mijinta ko kula da gidanta da sauran abubuwan da ya kamata a yi. Ya kamata masallatan juma'a mu ya zama skills acquisition center ne.
Koyar da sana'o'i.
A sana'a ta hannu, barber ne, ɗinki ne, kaza ne, duka ana yi. Da duka wa'annan mun kullata su, mun sa mata auren mu ana koya musu yadda ake yin turare, ake yin kaza, da yanzu mun yi nisa. Ka tunanin a shekara muna zuwa masallacin Juma'a nan muna da weekend guda 52, a ɗauka guda 50, weekend 50 muna wa'annan, muna engaging matasa kan abubuwan da ya kamata su yi, muna engaging mata kan abubuwan da suka yi. Akwai ayyuka da yawa da mata ba sai sun bar ma gidan mazajen su ba, za su zauna su yi. To irin wannan tunanin da na gani Peter Obi yana da shi, na kuma tunani ne na 'yan Igbo suna da shi, wanda mun ga sun yi, mutum ya ɗauko mutum ya yi mishi freedom, ya zama babban mutum a ƙasar mu, mun gani da idon mu. Muna ganin to ya kamata a ce mu mun rungume irin wa'annan tunanin da suke da shi, da kuma rashin kyamar juna da rashin hasada da ta yawa cikin Arewa, wanda muna ganin in mun rage su, to Arewa sai ta samu dama ta fita zuwa inda ake son ta tafi.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Muna godiya sosai, Alhaji Ibrahim, da aka ba mu da tattaunawa, sai kuma mun sake haɗuwa insha Allah.
To, amin, amin, Rayanu. To insha Allah, ma muna godiya, Allah saka da alheri.
Madalla. Sunana Rayyan Musa ne ke cewa mu zama lafiya.